Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Shaddada Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muke tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban, musamman akan al'amuran da suka shafi Kwankwasiya da kuma sauran al'amurori na siyasa baki ɗaya. A yau shirin namu ya yi katarin ganawa da tsohon PRO na mazaɓar Gani da ke ƙaramar hukumar Sumaila, haka kuma ɗaya daga cikin delegate na mazaɓar Gani daga cikin ƙaramar hukumar Sumaila, wato Honorable Yunusa Eya Madobi. Honorable, a madadin masu kallo mu ne maka barka da shigowa cikin shirin Kwankwasiya Matakin Nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Honorable, me ya ja hankalinka ka shiga siyasa?
Ni dai sunana Inusa Eya'u Madobi, Sumaila Local Government. Abin da ya ja hankali na shiga siyasa abubuwa ne masu dama, amma saboda yanayin lokaci in takaita maka su, in ba in takaita maka su, in baka su a taƙaice. Na fara siyasa 2007, lokacin da Kwankwaso, lokacin da Ahmed Garban Bichi ya fito takarar gwamna a tutar jam'iyyar PDP. A wannan lokaci na fara siyasa ta PDP Kwankwasiya. Aka ji tafiya da mu har izuwa 2011, Kwankwaso izo i dawo dawo. Abin da ya ja hankalin muka karɓi tafiyar Kwankwasiya, mu mutanen ƙauye ne, domin a Sumaila ma muna lungo sosai. Amma cikin ikon Allah, tun a gwamnatin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta 23, a hawansa na farko, lokacin muna karkara, babu wani ma abu da muka sani na ana gwamnati ko ba a gwamnati. Amma cikin ikon Allah jagora izo mana firamare, wayan kannanmu da yan uwa gaba ɗaya a nan suka yi karatunsu na firamare. Muku a lokacin da za mu yi firamaren ma, in ma yanzu ka za ka zama mai kamar lita 2 ka tafi wani gari Rimi, a can za ka je kai firamare. Amma cikin ikon Allah, hawan jagora na farko izo yi mana wannan firamare a garin Madobi, muka samu sauƙi. Yara kawai da ka fito daga gida sai dai ka je ka shiga makaranta. Aka zo ana wannan gwamnati tashi, izo tsaga mana titi daga garin Dagora, a daga garin Gani zuwa Dagora. Wannan titi da wahalar da ake sha ta ɓaci. Ana wannan, izo ya tafi tsawon shekara 8, Malam Ibrahim Shekarau izo yi shekara 8. Malam Ibrahim Shekarau, a shekara 8 nan ta Malam Ibrahim Shekarau, makarantar nan ta lalace. Da ƙarshe akwai wata bihiya, duk ɗan uwana ɗan karkara, muna kiranta da Kurna, ta fito ta tsahi, makarantar ta ɗaye ta lalace. Amma cikin
ikon makarantar Kurna ta fito?
A cikin tsakiyar makarantar ta fito, sakamakon makarantar ta ɗaye, babu gyara tsawon shekara 8 ɗin nan. Karatun ma dai ya zama babu, yaran kowa ibaje ya kama gabansa. Amma cikin ikon Allah da aka zo aka yi dawo dawo, Madugu yana hawa, ina ka san wannan Madobi tamu ita ce Madobinsa. Ba a shekara guda akan gwamnati ba, ice a je a gyara wannan firamare tamu. Aka gyara ta. Bayan an gyara ta, izo da masallacin Juma'a, kamar inda na gaya ma, in za mu tafi he mun zuba lita 2 za ka je makarantar firamare. To haka izo yi mana masallacin Juma'a a wannan gari namu. Bayan wannan, izo wannan hanya ta mu dama ita ma ta lalace, izo i gyara wannan hanya daga garin Gani har zuwa Dagora. To duk dai da ba mai sa'ar wannan aka bai kwangilar ba, kwangilar ta zo a hannun Likimo, ya yi bacci akan kwangilar, aka zuba mana birji. To ana wannan, izo da abubuwa dai na ci gaba wanda ba su faɗi gaba ɗaya a nan gurin ba, irin raba mata jari, free education ɗin da sauransu, duk irin gabewa mata. Matar da bata taɓa sanin ana siyasa ba a Madobi, a mulkin jagora ta san an yi demokuraɗiyya. Wannan shine isa mu 'yan Madobin Sumaila muka haɗu kanmu kwanmu da ƙwarƙwatanmu da ma Sumaila Local Government gaba ɗaya, muka haɗu, muka hirya, muka karɓi wannan tafiya ta jagoran Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma mun karɓi wannan shahada tahi, muna goyon bayansa 100%. Addu'ar da muke, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi a matsayin lamba ɗaya a 2023.
Honorable Inusa, ka yi bayanin irin gwagwarmaya da kuma tun lokacin da ka fara siyasa. Kasancewa ka matashi, kuma kowane al'amura akwai manya, akwai jagorori.
To kai akwai wani jagora da ya zama yana guiding ɗinka ko yana baka shawarwari irin na yadda zaka kasance ka gabatar da gwagwarmayar taka?
Eh, akwai wani jagora, wannan shi ne jagoran Kwankwasiya na Sumaila Local Government, wato Malam Faruku Abdunowa. Wannan komai lungun gari inda aka ce akwai ɗan Kwankwasiya mutum ɗaya a cikin garin nan, in Allah ya da sai kaga ya kai mai ziyara, ko suna ko biki ko dai ta'aziyya haka da sauransu, ko dubiya. Ko da a ce garin nan ba hanyar mota, zai zo ya hau ma hanya, aje motarsa inda hanyar ta ƙare, ya hau ma hanya ya ga wannan gari domin ije ya gano wannan ɗan Kwankwasiya guda ɗaya. Wannan ce ta bamu daman mu ma har aka san muna Kwankwasiya, muka zo muke ta yinta da shi, domin hi riƙe hannunmu tun lokacin ma a akwati ma ba a san da mu ba. Ya zo ya jawo mu ganin ƙoƙarin da muke yi. Shi kuma dama mutum ne ɗan Kwankwasiya na gasken gaske, domin tun kafin ma mu shiga siyasa suna tare da jagora, har muka zo muka shiga, haka muka gansu da jagora, yi sa mu ma muka riƙe a matsayin jagora. Kuma jama'a suka zo ana ta rigingimu ko a wannan karan na jam'iyya na cikin gida, wasu suna wancan ɓangaren, wasu suna wannan. Akwai wanda suka fito takarar ciyaman a wancan ɓangaren, haka a wannan ɓangaren suka fito. Wasu suka so su rabu da ya ce a'a, hi ba haka yake ba, duk Kwankwasiya Kwankwasiya ce. Yace duk ɗan PDP ɗan PDP Kwankwasiya ne. Yace kuma kowa ina iga ɗan Kwankwasiya a Najeriya kawai ɗan uwansa ne, babu batun waraki. Wannan mutum da ya kama buƙatarsa ta neman ciyaman, yace ka je ka nema a wajen jam'iyya, idan jam'iyya ce maka mu 'yan Kwankwasiya ne, za mu haɗu mu zo mu yi ka gaba ɗaya. Saboda haka ni ba ni da gwani, ina jira in ji abin da jagora zai ci. Haka Malam Faruku Iba ya amsa, mu ma da sauransu, haka duk iba mu bayanin wannan abu. Saboda haka mu muna tare da shi. Siyasa ta Malam Faruku Abdunawa muna cikinta, muna Kwankwasiya, kuma ba za mu daina ba.
Honorable, kasancewar ka ɗan jam'iyyar adawa, ko akwai wata shawara ko gyara ko wani kuskure wanda kake ganin suna yi, za ka ɗan yi tsokaci a kai?
Eh, akwai shawarwari da kuma ganin abubuwa da dama waɗanda ba su ya kamata a yi ba, amma kuma rashin samun nasara sai ga su ake yi. Akwai wani abin takaici da aka yi a kwanakin baya, a watan 8 da ya gabata. An yi wani abin takaici wanda duk wanda ya ji labarin wannan abu zai alatar da wannan abu. Idan ka je ka duba halin da muke ciki mu 'yan Madobi da ma 'yan Dagora gaba ɗaya, hanyar mu da ta tashi daga Dagora zuwa Gani hanya ce babbar hanya, kuma Dagora akwai babbar kasuwa. Wannan ko da yaushe barkono irin wannan ƙanana in ka je za ka iya sayan buhu 1000 a kasuwar Dagora. Haka shinkafa kowace iri kake so, waken suya, dawa da masara da sauransu. Amma sai ya kai ya kawo, muna ji muna gani ga amfanin an tara. Ga amfanin an tara a kasuwar, amma rashin hanya ya hana masaya zuwa. Domin akwai satukan da gaba ɗaya ma hanyar ta karye bayan an ci kasuwa an yi ruwa, gada wata 'yar gada ta ɓalle, babu ta inda za a bi. In ka sai shinkafa daga cikin Dagora, kafin a haura wannan gada za a ɗauko ma ita 500. Idan aka fito da ita sai ka samu mota a saman gada ka ɗora ka to. To ana cikin wannan hali na wahala, haka muka ji labarin ta Gediya ta karye. Nan hanyar Gala da Kasumala ita ma ta lalace. Muna cikin wannan takaici sai muka ji an ɗebi kuɗi wajen miliyan 22, an siyo mashina, an tara wasu mutane waɗanda ba sa kishin yankinsu, ana raba musu suna karɓa suna hawa. Wannan kamata yi a ce wannan kuɗin mahina miliyan 22 da aka siyo mahina aka raba, mazaɓar Sitti akwai matasa waɗanda ba su da aikin yi, akwai matasa waɗanda ba sa kasuwa, ba sa komai, a zaune suke. Haka akwai mata waɗanda suka iya sana'o'in hannu amma kuma rashin jari ya hana su. Me zai hana a ma'aifar hi ɗan majalisar mu ta Masu nan ma akwai matasa waɗanda ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Haka akwai matan masu sana'ar hannu waɗanda ba su da jari. Me zai hana a wannan miliyan 22 ya ɗauki miliyan 2 a mazaɓarsa ta Masu, ya ɗebo mata kaman guda 10, ya ɗebo maza kaman guda 10 matasa, ya bi kowa da dubu ɗari ɗari, ya ce ya je yi sana'a da shi. Haka ya zo Sitti, ya taho Gani, ya taho Garfa'i, ya tafi cikin garin Sumaila, ya tafi Rimi, haka Magami.
Duk mazaɓinmu 11 na cikin ƙaramar hukumar Sumaila ibir wannan da miliyan 2, kawo kuɗi ya ƙare miliyan 22. Idan kuma ba zai haka ba, wannan hanya tamu da muke fama da wahala, yana gani sabida rahin hanya amfani na talakawa arha ce yawa. Sai ka je ka siyo a Dagora, in dai kai ma wahala ka fitar da hi ka ji kuɗi kuma ya hahaya sosai. Me zai hana ya samu masu tifa, ko tifa 100 ce a zuba da gani zuwa Dagora? To amma a cikin Dagora ma abin takaici, aka yabi mahinan nan har guda biyar aka ba da su. Wannan kamata yi a ce su za su jajirce, su tsaya su samu wannan jagora nasu, wannan dan majalisa namu na tsautsayi.
To honorable, to kasancewa kaɗan magura, ku kun ba su shawara ne ko kawai kuma kun zira abin ido ne?
Muna ba su shawara a ɓangaren midiya da sauransu. Wala Allah saƙon yana zuwa kunnensu, wala Allah kuma baya zuwa. Amma in har saƙon yana zuwa, ya kamata dan Allah su duba mu.
To ina ganin ko dan ba ku a ɓangaren ne shi yasa ba ban yi ba. Ina jin kila za ku koma ɓangaren na kila za a iya yi, za a iya zuwa.
Ai siyasa ta su ce a haka. Ko da a wancan ɓangaren muke, mu ma ba za su yi mana ba. Ita siyasar Sumaila muna cikin wata kalar siyasa ce, ba dan yanzu Allah ya kawo mana canji gaba ɗaya Sumaila kowa ma ya rikice, kowa ya koma Kwankwasiya. Domin a satin nan da ya gabata, 11 ga watan 8 ɗin nan, 11 ga watan 11 nan, ranar Lahadi waccan da ta gabata, jagoran Malam Faruk Abdulnawa ya je wani gari a mazaɓar Gediya. Fulani ne maza da mata, ina ga sun kai mutum 200 aka wanke su suka dawo tafiyan nan mai albarka, tafiyan masu daraja. To abin da za mu yi ta addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana canji a Sumaila da jiha da ma ƙasa baki ɗaya.
Kasancewa ka matashi, ina yawan ji wayanda ba 'yan Kwankwasiya ba sukan ce ku matasa an ɗaure ku da igiyar zato ne, shi yasa kuke ta yin Kwankwasiya. Me gaskiya wannan?
Ina, Kwankwasiya ai tafiya ce ta masu daraja, kuma Kwankwasiya ba ta rago ba ce. In har kai rago ne, ba za ka iya Kwankwasiya ba. Kuma kar ka zo ka yi siyasa ta Kwankwasiya ka ce wai a aka yi siyasa Kwankwasiya siyasa ce irin ta wayancan, wacce in kayi a Sumaila za a baka mashin. Kun je kun yi zaɓe a akwatin ku wajen ku 100, an zo an ɗau mashin ɗaya an biyo mutum ɗaya a wannan shekara 4, shi kenan abin da kuka mora a wannan gwamnati. To me riba ka?
To ai zai goya wani ɗan garin kuma zai iya zuwa ya kasuwanci ya kawo gari.
To ya za a ka goya ɗan gari? An baka labarin da baka hini ba. A 2015 lokacin da aka yi maja, akwai a 2015 lokacin da aka yi maja, akwai wata mota da Kawo ibayar a mazaɓanmu. Lokacin muna tare da Kawo da waye, ciyaman ɗin fati na mazaɓanmu aka biwa. Da na ce, "Ciyaman, rage min hanya, za a tafi kamfen," ya ce a'a, hi motarsa ba ta iba mutum uku. To kuma ka ɗau mahin ka je ka biyo wannan ba shi da kuɗin da zai zuba mai, ko kuma in yi gyara ba shi da damar da zai gyara shi. Ga hanya daman ba ta da kyau, ka ko ina ibi damar lalacewa ne. Saboda haka mu a hawara kuɗinmu na ƙaramar hukumar Sumaila ya kamata a taimaki talakawa da shi, a zo a yi mana aiki na raya ƙasa kamar inda Kwankwasiya take yi.
Masha Allah. Honorable, kasancewar ka matashi, ko akwai wani buri da kake da shi, ko kuma an ma taɓa yi na takara ko?
Ka san duk ɗan adam baya rasa buri, amma mu abin da muka sani shine Kwankwasiya tafiya ce ta masu mutunci da daraja. Ni kuma daman ɗan kasuwa ne, domin ina harka ta barkono. Kowa kan sani, ka tambaye waye Inusa Iya Madobi, za a ce a wannan ɗan kasuwa ne, yana harkar barkono, suna harka da su Usman da sauransu dai, harka ta ƙananan barkono. Saboda haka ni ɗan kasuwa ne, ina kasuwanci. Kuma mu tafiyar Kwankwasiya ba don matsayi muke yin ta ba. Ko ba mu da matsayin komai, za mu yi Kwankwasiya, domin mun san in Kwankwasa isa mu, to duk talakan da yake Najeriya ya samu. Haka idan Abba Kabir Yusuf ya samu gwamnan Kano, mun san duk mutumin da yake Kano dole zai san an yi gwamnati. Haka Sumaila, in aka ce Malam Faruku ya same ta, to ai komai ya yi setilin. Saboda yanzu ma babu gwamnati, babu komai, amma in ka ga inda yake ɗawainiya da yan jam'iyya, can ana biki ya kai tallafinsa, suna ake kai tallafinsa, gidan jana'iza ya je ta'aziyya ya dan ba da tallafinsa. Idan ya kwalabatin ku ya kare, gwamnati ta gyara, zai iya ba masu tifa kuɗi su je su gyara. Haka ake ta ɗawainiya da yan jam'iyya.
Honorable, saboda yanayi na lokaci, menene sakonka ga matasa da kuma musamman mazaɓarka da ƙaramar hukumar ka ta Sumaila baki ɗaya?
Saƙona ga matasan Najeriya da ma na jiha ta Kano da na Sumaila Local Government da na mazaɓar Gani da na akwatina na Madobi albarka shine dukkan matashi Ya tsaya ya jajirce, ya karɓi shahada tafiyar nan ta Kwankwasiya, domin ka yi duba ga matasan mu na ƙaramar hukumar Sumaila. Akwai wani gari da muke zama nan Ife, lokacin da muna zaman garin nan, matasa 'yan garinmu sun haura 200 a gurin. A lokacin aka ringa ta'addanci, ana karɓar, ana kashe rayuwarsu, aka rasa wannan zai magana a ƙasar nan. Amma cikin ikon Allah, jagora shi je ya tsawatar da wannan abu, kuma abin izo iseti, aka huce wannan wuri. Haka kamar matasa 'yan uwana wanda muka zauna da su a Lagos, muka yi sana'ar barkono, kowa ya sani lokacin da aka so a rufe mana kasuwa, babu wani mutum ɗaya da yi magana a ƙasar nan a je a kan wannan kasuwa tamu sai mutum mai daraja, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka ni saƙona na ƙarshe, ina kira ga matasa a taho a yi Kwankwasiya. Ita Kwankwasiya ba ta rago ba ce. Kwankwasiya tafiya ce ta 'yan kihin ƙasa, tafiya ce ta mutane masu daraja. Saboda haka matasa a karɓi Kwankwasiya. Kar ka sa rai ka ce dole ka zira ido komai an zo an ce a'a, kai za ka tashi da ƙarfinka da abin da kake da shi. Tunda mu kira mu 'yan Kwankwasiya ba zama muke mu zura ido mu ce gwamnati ce mana ba, a'a, kasuwa muke yi. Idan muka ga wata ƙofar ma, ƙoƙari za mu toshe ta. Saboda haka ina kira ga jama'ar mazaɓar Gani a wannan zaɓe da ita, mu tsaya mu zuba ido mu ga abin da shugabancin jam'iyya zai mana. Dukkan wannan jam'iyya ta bamu a matsayin ɗan takararmu na kansila, mu rungume shi hannu biyu mu yi domin mu ga jam'iyya ta kai da nasara. Kamar kuma saƙon da Malam Faruku Abdulnawa ya gaya, Malam ice yana zuba ido abin da jagora ice a yi a Sumaila hi za a yi. Ice hi ba yi da wani ɗan takara, ɗan takararsa hi ne wani jam'iyya ta ce hi ne, ko kuma wa jam'iyya ta bewa, insha Allah rabu malam ya ce za a yi hi da ƙarfi in Allah yadda har a kai ga nasara. Ina godiya sosai. Ubangiji Allah ya mana jagoranci.
Honorable Yunusa Ya'u Madobi, mun gode bisa wannan shigowa fili da kai ka kawo mana ziyara, an babba matasa shawara. Muna godiya, da fatan lokaci na gaba in mun neme ka za ka ba mu dama.
Insha Allahu rabbi, ina nan ina jira duk lokacin da aka neme ni, in Allah yadda zan kawo ziyara wannan guri mai albarka.
Masu kallo, saboda yanayin lokaci, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na Kwankwasiya Matakin Nasara, inda muka tattaunawa ta ɗan tsawon lokaci da Honorable Yunusa A. Ya'u Madobi. Ku ci gaba da bibiyar Kwankwasiya Reporters. Kwankwasiya Reporters, muryar talaka.
Gana mu guda ɗaya da ya zarta 100, Halifan Kwankwasiya, ciyaman.